من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم ثلاثة 13 ga watan Jimadal Akhir, ya Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 26 ga watan Disamba shekara ta 2023. Muna ƙara gode ma Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi da baya neman komi a gurin kowa. Cikin nimar Allah da yadda da kaddarawarsa ya ƙara da fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Markazus Salafiyya da ke nan Majarar Tudun Wadan Zaria, jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, don ci gaba da karatun littafin Ihya Sunna na babban malamin musulunci a Sheikh Uthman ibn Fodi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki a damu da shi a cikin gidan aljanna. Wannan shine karatunmu na 19 cikin jerin gwanon karatukan wannan littafi mai albarka. Muna cikin al-babu rabi' fi bayani tariqi sunnati al-muhammadiyyati fi babil imani wa bayani ma ahdathahu an-nasu fihi min al-bid'i ash-shaytaniyya. Wato babi na huɗu wanda yake bayani game da tafarkin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a babin imani da kuma bayanin abin da mutane suka kirkiro na bid'a. Malam yayi ƙoƙari gaya wajen tabbatar mana da aqidar musulmai game da ubangijinsu. Ya faɗi wasu siffofi na Allah madaukakin sarki, kasancewar shi mawadaci ƙwaya ɗaya wanda yake shine na farko, mai iko, mai nufi, mai ilimi, rayayye, mai ji, mai gani, mai magana. Duk wannan malam ya faɗa, kuma duk abin da ya faɗa sai ya kawo dalili a Qur'ani. Ya dawo game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine cikamakin annabawa, da gaskiyar annabi, da gaskiyar annabawan da suka zo gabanin annabi, da amanar annabi, da amanar annabawa, kuma ya tabbatar da cewa annabawan Allah duka sun isar da manzanci, kuma suna yin aure, suna cin abinci, suna saye, suna sayarwa, kuma suna mutuwa. Sa'annan malin ya tabbatar mana akwai tambayar kabari, kuma ya tabbatar da in an shiga kabari za a tashi, kuma akwai ni'ima. Sa'annan akwai hisabi, kuma za a tada bayi, za a raba littafi, wasu a ba su a dama, Allah ya sa mu, wasu a ba su a hagu, Allah ya sa ba mace. Sa'annan mala ya tabbatar mana za a auna ayyuka, akwai hisabi, akwai sirati, akwai aljanna, akwai wuta, akwai alkautsara, sa'annan kuma za a ga Allah. Allah ya sa mu ga Allah. To balan bayan ya gama waɗannan bayani na aqida sai ya ce fa hadhihi usuluddin, waɗannan su ne asalin addini, tushen addini, ilahiyatuha, abin da ya shafi Allah, abin da ya shafi kadaita Allah, da samuwar Allah, da siffofin Allah, da sunayen Allah, waɗannan su ne asalin addini. Wa nabawiyatuha, da kuma abin da ya shafi annabtar wannan addini, malam ya yi cikakken bayani. Wa sam'iyyatuha, idan aka ce as-sam'iyyat shine dalilus sam'i, shine mene? Dalilus sam'i, dalilin da ya zo a Qur'ani ko a hadisi shine sam'iyyat. Sam'iyyatuha dalilan da aka same su da Alqur'ani kuma aka same su daga mene? Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malai ce Qad athbataha Allah ta'ala kullaha fil Qur'anil azim. Duka waɗannan abubuwan da aka ambata Allah ya tabbatar da su a cikin Alqur'ani mai girma. Wa yajibu ala kulli mukallafin, wajibi ne ga duk wanda ya balaga, wanda shari'a ta hau kanshi, an ya'taqida haka ma ja'at, ya kudirta waɗannan abubuwa kamar yadda suka so. Ana dole ne ka kudirta cewa akwai Allah. Idan ka kudirta cewa ba Allah, ka kafirta. Kuma dole ne ka kudirta cewa Allah ɗaya ne, kuma yana ji yana gani. Duk waɗannan siffofin da malam ya ambata wajibi ne mutum ya yadda da su. Sai malam ya ce wa fi qawaidil ahkam, ya zo a cikin littafin qawaidul ahkam fi islahil anam, sunan littafi ne qawaidul ahkam fi islahi al anam li Sheikh al-Izzuddin. Waye Sheikh al-Izzuddin? Sultanul ulama kenan, sarkin malamai. An gane ko? Izzuddin. Mala yake cewa i'tiqadu jami'i hadhihi al-usuli fi haqqi al-'amma qa'imun maqam al-ilmi fi haqqi al-khassa. To ku bani hankalinku ne. Mala ya ce abubuwan nan da muka ambata na cewa akwai Allah ko? Ku bani hankalinku sai kun natsa za ku fahimci karatun yau. Akwai Allah ko? Kuma Allah ɗaya ne, kuma Allah yana saman bakwai, kuma yana ji yana gani. Allah yana da nufi. Kuna ganewa? Allah yana magana, duk an ambaci wannan. Kuma an ambaci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi ga dukkan mutane, kuma ya isar da manzanci. Sa'annan shi mai gaskiya ne, kuma akan shi babu wani annabi. Kuna ganewa? To wannan abin mutum ya ƙudurta shi a ran shi, ya yadda shi ne haƙƙin amawa. Su waye amawa? Wanda ba malamai ba, gama garin mutane. Duk musulmi ya yadda akwai Allah, kuma yadda akwai annabi, kuma yadda Allah yana magana, shi ne ake buƙata a gurin shi. Akwai bambanci tsakanin haƙƙin da ke kan malami da haƙƙin da ke kan jahili. Shi jahili abin da ake buƙata a gare shi yadda akwai Allah. Amma malami qa'imun maqamal ilmi fi haqqil khassa, amma keɓantattun mutane masu ilimi, to su kuma haƙƙin Allah a kansu bayan sun san Allah sun san annabi, to kuma ya zama suna da hujja akan san Allah da sanin annabi. Kun ko gane bambanci? Yanzu idan aka ce akwai Allah, ka ce ka yadda. A ina Allah yake? Allah yana sama. To idan ka samu jahili ka ce me dalilin da yake tabbatar da Allah yana sama, ba zai iya kawo maka aya ba, ba zai iya kawo maka hadisi ba. Kuna ganewa? Amma ya yadda da me? Akwai Allah kuma yana sama. Kuma Allah ke rayarwa, kuma Allah mene? Yake kashewa. To wannan shine haƙƙinsa. In ya yadda da wannan an gama. Amma meye dalilin da cewa Allah ke ansan rai bai sani ba, wannan sai malami. Qul yatawaffakum malakul Allahu yatawaffal anfusa hina mauti. Allah shi yake ɗaukar rai lokacin da ya bacci. Kaga wannan wa zai iya kawo maka wannan hujjar? Malami, ko kuma ka cewa mai ilimi ko kuma ɗalibi. So akwai bambanci tsakanin ami, in aka ce ami shine wa gama garin mutane wanda bai da ilimin Qur'ani bai da ilimin hadisi. Amma malami shine wanda zai iya zaƙulo dalili. Yanzu kun gane me malami yake so a karatun yau? Kuna fahimta? Sai mai ci gaba da cewa me isa shi wanda bai da ilimi abin da aka ɗaura mishi kawai ya yadda, li usri wuqufihim alal adilla, domin wahalar gano dalilan. Shi jahili idan ka ce sai ya kawo dalili a Qur'ani ko a hadisi ka matsa mai, ba zai iya ba. To tunda ba zai iya ba, tunda abin ya yi mishi nauyi, to kawai me ake nema a gurin shi? Ya yadda. Fali ajli hadhihi almushaqqati, mala ya ce saboda wannan wahalar, wannan tsananin gano dalilan, afallahu anha, sai Allah ya rangwami. Ba dole ba ne sai ka san Dalilai na ayoyin Qur'ani da hadisi fi haqqihim, a matsayinsu. Shi wanda ba malami ba, Allah ba zai kama shi akan mai isa bai san Allah 100% ba. Ya dai san Allah ko da sama sama ne. Walidhalika, saboda haka ne, kana annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance la yulzimu ahadan mimman aslama bil bahthi an zalika. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai lizumta ma wanda ya musulunta sai ya san dokokin musulunci 100%. Bal kana yaqirruhum ala ma ya'lamu annahu lam fikaka lahum anhu. Idan mutum ya musulunta, annabi sallallahu alaihi wasallam yana tabbatar da shi ga abin da ba yanda za a yi ya rabu da shi. Abin da yake lam fikaka lahu anhu, abin da ba zai taba yiwuwa ya rabu da shi ba, shine kalimatu shahada. Idan mutum ya zo ya ce ya shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, ya shaida annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shikenan yayi mai wahala. Annabi bai matsa mai cewa sai ya san Allah ɗaya ne, dalili qul huwallahu ahad, sai ya san Allah yana magana, wa kallama Allah Musa taklima, sai ya san Allah rayayye ne, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, sai ya san cewa Allah yana da nufi, fa'alul lima yuridu. Annabi bai matsa wannan. Shi yasa yau da zaka musulunta yau, ka shekara 100 kana kafirci, amma yau ka musulunta, kana musulunta kace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ka bingire ka mutu sai aljanna. Ba a cewa dan menene baka san ayoyi da hadisai ba. Ina fata kun fahimci wannan da kyau. Ba za a matsa maka wannan ba. Kuna ganewa? Ko yau mun yi haka da wani yaro, irin yaran namu ne masu ɗan shaye-shaye haka. Sai na kira shi, sai na riƙe hannun shi, na ce wane? Ya ce na'am. Na ce ka san Allah? Kun san ɗabi'ar Bahaushe ko? Idan mutum ya ce ka san Allah, ma'ana zai gaya maka wata magana mai muhimmanci ko? Sai ya gaya min wata magana daidai da gaba karatun yau. Wallahi na ce ka san Allah? Ya ce wallahi malam ban san shi ba, amma ina tsoron shi. Ma'ana shi bai san hakikanin Allah ba. Ni magana da manufata daban, shi kuma manufar shi daban, kuma manufar shi sai ta maza daidai da abin da muke magana. Yanzu wannan zaka ce ba musulmi ba ne? Wallahi musulmi ne. Nace ka san Allah? Yace wallahi malam ban san shi ba, amma dai wallahi ina tsoron shi. Kuma tantirin dan wiwi ne ba. A haka yana yan bushe-bushen shi, wai a haka shi mai tsoron Allah ne. To a shahid a nan dai ya yarda da Allah. Kuma da ya ce yana tsoron shi, yana nufin in ya mutu akan wannan laifin zai iya mishi azaba. So shi kai ake nema a gurin shi. Shi ake nema a gurin shi. Kun ji misali na farko? Shine abin da malai yake so ya nuna maka. Idan mutum ya yarda akwai Allah, ya yarda akwai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya yarda akwai duk waɗannan rukunin imanin, ko da bai da ilimin su jumlatan wa tafsila, babu laifi, ya dai yarda. To yanzu ku da kuke zuwa karatu nan, ku me haƙƙin Allah akan ku? Ku yadda akwai Allah akwai Annabi kadai, ko bayan kun yadda akwai Allah akwai Annabi kuma ku san ilimin Allah da Annabi? San ilimin Allah da Annabi. Ba kuma kara ba, kuna da lokaci, kuna da idanu. An gane ko? Amma akwai waɗanda tafiya ta yi nisa, irin tsofaffi, irin mutanen ƙauye, kai wallahi har su tafiya, har su ba su makara ba. Har su ba su makara ba. Mutum zai iya neman ilimin addini da tsufan shi, kuma ya sami ilimi. Muna da wata ɗaliba a Jiga, malama Arziki. Wasu daga cikin sunan sun santa, ta kawo mana ziyara har mu assasa. Ni na buɗe musu makaranta zuwa na Jiga. Na buɗe musu target ɗina tsofaffi ne zalla. Kawai abin da nake so su iya Fatiha, alamtar kaifa zuwa nasi, su iya salatin annabi, su iya tahiyya, da waɗannan su ne target ɗina. Amma wallahi abin da zai ba ku mamaki, ita dai malama Arziki lokacin ta kawo mana ziyara ta haddace izifi 40. Ba wai ta yi izifi 40 ba, ta haddace. Akwai ko wata tsohuwa sunanta Maman Mai Kano, makauniya ce, ita bata mutu ba sai ta haddace Alkur'ani. Kuma na rantse da Allah, ko da aka fara karatun tsohuwa ce tuku. To kun san makafi sa da kaifin ƙwaƙwalwa. To.
Makaho da zai zauna ya haddace maka waƙar Aliyu Na Mangi na ɗaya, na biyu, na uku, duk waɗannan abubuwan suna kawunansu. In aka zaunar da su tsab za su haddace Alƙur'ani. Shi isa wannan program ɗin sai da gidan rediyon Kano, Freedom Radio a Kano, suka taɓa kirana da wani Dr. Nura akan wannan program ɗin, suna yin program makamancin irin wannan. Da haka babu wanda ya makara game da sanin Allah. Babu wanda ya makara. Sai dai ku mata neman ilimin ku ya bambanta da na maza. Kun san bambancin ilimin maza da na mata? Namiji mafi yawanci yana neman ilimi ne don ya zama malami. Amma mata ba sa neman ilimi don su zama malamai. Abinda mata suka ɗauki neman ilimi ta abudan kawai ibadar za su yi ta yi. Shi yasa za ka ga mace tun tana budurwa take neman ilimi. Har ta aure, har ta haihu, har ta aurar, har ta aurar, har ta jikoki ta neman ilimi, kuma karatun da ake mata shekara 40 shi ake mata yau. Kuna ganewa? So da ita ba tana neman ilimi ba don ta zama malama. Yanzu a cikin kuna akwai ƙawayen iyayenmu. Kuma tare suka islamiyya da iyayenmu. Wasu tun kafin a haife mu, wasu kuma an haife mu muna ƙananan yara suke zuwa makaranta. Akwai wacce take zuwa makaranta she tun da aka kafa Izala zuwa yau tana zuwa makaranta. Amma yau kana zuwa ajinsu. Amma ya tasa'alu. Wala ba ta wuce amma ya tasa'alu. Duk waɗannan shekarun da ta yi tana yi, tana nan jiya yau. Kun san hikimar? Ku ba na hankalinku nan. Ku mata da yawa kuna karatu ne ba wajen ku zama masu ilimi ba. Amma ina mai tabbatar muku yanda kuke zuwa karatu da maza suke zuwa karatu da adadin malamai mata sun fi adadin malamai maza yawa. To amma problem ɗin shi yasa ba a cika samun malamai mata ba. In aka samu ƙwaya ɗaya mai ilimi sai ta zama zakaran gwajin dafi. Wanda a cikin maza akwai irinta sun fi 1000, amma ba a san su ba. Za ka ku canza salo. In aka yi karatu ki tsaya ki fahimce shi, ki karantar da yara, ki ma ki zama malama, abu ne mai sauƙi. Amma babu dalili kullun jiya yau, jiya yau, jiya yau. Ke ba amma ba ki a cikin ammatun nas, ba ku a cikin gama garin mutane. Allah ya sa kun fahimci me nake nufi. Da haka shi gama garin mutane shi su ake son kawai su yadda. Kai ku a matsayinka na ɗalibin ilimi ana son duk abin da ka faɗa ko aka faɗa to kana da hujja a Qur'ani ko hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka amma ka sani sanin zaƙulo masail kun ba dole ba ne a gare ka, in dai ka yadda kai mai nauyi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya musulunta baya matsa mishi sai ya san hukunce hukunce 100% kawai zai koyar da shi abin da yake dole, shine kalimatu shahada. Allah ka dace da mu. Malai ci gaba da cewa wa ma zalal khulafa'ur rashiduna wal ulama'ul muhtaduna yuqirrunahum ala dhalika ma ilmihim bi anna al'ammata lam yaqifu ala al-haqq fihi wa lam yahtadu ilayhi. Malai ce wa ma zala khulafa'ur rashidun. Al-khulafa'ur rashidun su ne Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu, Allah ya kare da gare su. Wal ulama'u da malamai al-muhtaduna masu shiryar da mutane, yuqirrunahum, mutanen da suka yadda akwai Allah suna tabbatar da su ala zalika akan musulunci. Duk wanda ya ce ya yadda da Allah, an yadda shi musulmi ne. Su sahabbai haka suka yadda, manya-manyan malamai haka suka gamsu, ma ilmihim bi annal ammata, duk da cewa sun san cewa ga magarin mutane lan yaqifu ala alhaqqi, ba sa iya gano gaskiya a Qur'ani. Haka ce yanzu ko a cikin mu nan ka ce wata ta buɗe wannan zai ake garka, ai sai dai a garke ta, wala ba ta iya kawa ba, amma ta ana sunanta musulma. Haka ne da haka sahabbai da malamai sun gamsu da cewa waɗanda suka yadda da wannan musulmai ne, duk da ba sa iya gano gaskiya a Qur'ani. Walan yahtadu ilaykum, ba za su iya shiryar da kansu ko su shiryar da wani akan hakan ba, amma an yadda da musuluncinsu. Wa ajra alaihim ahkamal Islami, kuma ana zartan musu da hukunce-hukuncen musulunci, min jawazi munakahati, na halaccin aurensu. Mafi yawancin mazajen da mata suke aura wasu jahilai ne, kuma an yadda da aurensu.
Da yawa yawan matayen da wasu maza suke aura jahilai ne, amma dai tana nan a sunan musulma. Idan ta caɓulo maka wata kalmar, za ka ɗauka ba magujiya ce. Ba ta san Allah ba, ba ta san annabi ba, ba ta san addini ba, amma dai tana a sunanta na musulma, saboda ta yadda akwai Allah ko da jahila ce. Da haka a musulunci in ka yadda da Allah da annabi sunanka musulmi, ko da ko ba ka da ilimi, duk abin da ya shafi musulunci za a zartar maka da shi na halatta aurenka. Wattawaruthi da gado, mutum ko jahili ne in baban shi mutu za a ba shi gado, ba za a ce dole sai ya san dalilan Allah da annabi akan wannan matsalar ba. Wassalati alaihim, haka ne idan mutum ya mutu a sunan shi musulmi, ga magarin musulmi za a yi mai sallah idan matu, idan suka mutu. Da haka musulunci babu ruwanka da ƙungiyar mutum, ta yi ɗan izala ne mu ba za mu yi mai sallah, ai ɗan ɗariƙa ne mu ba za mu yi mai sallah ba. Ina ruwanka da shi? Kai ne mai ya faɗa ya yarda da Allah a zahiri, to shi kenan babu ruwanka da zuciyarsa. Malam jiz ya zo ya yi bayani. An gane ko? Duk wanda ya mutu da sunan musulmi mu za mu yi mai sallah. Wa taksilihim, kuma idan suka mutu za a yi musu wanka. Wa takfinihim, kuma za a yi musu likkafani. Wa hamlihim, kuma za a ɗauki gawarsu, ba za a batta a cikin gari ta riɓe ba. Wa dafnihim fi maqabiril muslimina, kuma za a binne su a makabartar musulmai. Me yasa? Sun amsa sunan me? Musulunci. Walaula anna Allah subhanahu wa ta'ala, mala ya ce ba dan Allah madaukakin sarki da ɗaukaka ba, qad samahum lidhalika, Allah madaukakin sarki ya musu musamaha, shine ya daga musu kafa, wa afa anhum, kuma Allah ya musu rangwame, lama ujriyat alaihim ahkamul muslimina, da ba a zartar musu da hukunce-hukuncen musulunci ba, bi ijma'il muslimina, da ijma'in musulmai. Ma'ana idan mutum ya amsa sunan musulmi, ko da bai san Allah 100% ba, to sunan shi musulmi. Ko da yana ƙungiyarka ko baya ƙungiyarka, inda yana amsa sunan musulunci zaka ba shi hukuncin musulmi. In ya mutu za a je a mai sallah. Amma mutumin da aikin shi, masu surutun na waje da sun ɗan taimaka sun yi shiru, surutun yana shigowa hannun. Idan mutum ya ƙudurta wannan, sunan shi musulmi. Sunan shi mene? Musulmi. Za a yi mai wanka, za a yi mai sallah, za a yi mai likafani, duk abin da ake musulmai za a yi mai. Amma ku gane cewa wanda kuma yake da ilimin Allah, to shi kuma darajar shi daban a gurin Allah. Haka ne ko ba haka ba? Yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma. Masu ilimi suna daraja na daban a gurin Allah. Allah ka taimake mu. Mala ya ce qultu, sai na ce wace gaba? Walaula anna Allah, ba dan Allah madaukakin sarki ba, subhanahu wata'ala mai tsarki da ɗaukaka, qad samahahum, ya musu musamaha. Musamaha shine daga kafa. Allah ya daga kafa ga waɗanda ba su san shi 100% ba. Wa'afa anhum, kuma Allah ya musu rangwame. Domin kace sai ka san ilimin Allah 100% ba ne kai. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Sama ga kowane mai ilimi akwai mai ilimi. Kuma ta Annabi Musa wa'azi yake, sai wata mata ta tambaye ta ce algafarta annabi, ya ce na'am. Ta ce ba algafarta malam bari ya wuce algafarta annabi malam, sai dai algafarta annabi. Ta ce wai duk duniya wa fika ilimi? Annabi Musa ya duba gabas da yamma, kudu da arewa, babu annaban Allah sai shi. Yace ni na fi kowa ilimi. A kai fi kowa ilimi? Allah yana saman bakwai, sai ya ce ba haka al'amarin yake ba. Ka tafi wata unguwa Majmu'ul Bahraini, mahaɗar koguna guda biyu. Za ka je ka tarar da wanda ya fi ka ilimi. Ya koje ya tarar da wani washi Khidir. Ba wanda ya san shi a gari, amma ba Annabi Musa ilimi. Da aka sanin Allah 100% za dai ka san abin da ka sani. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Duk ilimin ka akwai wanda yake sama da kai. Kisa Annabi Musa mashhuriya ce. A shahid a nan Allah ta'ala ya daga kafa Ga wanda bai san ilimin Allah 100% ba, inda ya yadda shi kenan. Abu biyu ake neman ka da shi game da Allah. Na farko, ka yadda akwai Allah. Na biyu kuma ka san ilimin Allah. To in ka yadda akwai Allah shi kenan. Zai iya baka aljanna, zai iya gafarta maka. To shine mala ya ce walaula, ba dan anna Allah subhanahu wataala ba, Allah madaukin sarki mai tsarki kuma da ɗaukaka, qad samahahum, yayi musu musamaha, ya daga musu kafa, suwa wanda ba su da ilimi ko lidhalika, ga wannan abin da ba su sani ba, wa fa anhum, kuma Allah ya musu rangwame, lamma ujriat alaihim ahkamul muslimina, ai da ba kira su da sunan musulmi ba. To Allah ya riga ya yafe musu, da haka kai ma dole ka yafe musu. Kuma wannan bi ijma'il muslimina, duk musulman duniya sun yarda da haka. Kun manta hadisin wannan mutum cikin Banu Isra'il wanda ya yarda akwai Allah, kuma ya tabbatar da akwai Allah, amma bai san shi ba. Yayi zunubi iya zunubi. Kuna ganewa? Sai mutuwa ta zo mai. Da mutuwa ta zo mai, sai ya kira 'ya'yan shi, ya ce duk abin da Allah ya ce kar a yi yayi, duk abin da Allah ya ce a yi yaƙi. Ya ce gashi alama zai mutu, zai bar musu wasiya, in ya mutu kasu binne shi, su ƙona gawar shi, gawar sai ta zama toka, a sheƙe ta tsakanin iska da teku da hadari. Ya ce domin ya tabbatar da in sun haɗu da Allah abin ba zai yi daɗi ba. Da aka ga wata dubara, bari ya gudu. Yanzu wannan ya san Allah? Wallahi bai san shi. ‘Ya'yan shi suka zartar mai da wasiya, ya mutu, suka ƙona shi, suka sheƙa gawar tsakanin teku da iska da bazara. Sai da aka yi aka ƙare tsaf, sai Allah ya ce ma teku, tattaro min tokan guri guda. Sararin samaniya tattaro naki, iska tattaro naki, haɗa min shi guri guda. Sai da Allah ya haɗa tokan guri guda, sai Allah ya ce kun koma yanda kake. Annabi ya ce fa idza huwa qa'imun bayna yaday Allah. Sai gashi a tsaye a gaban Allah. Allah ya kalle shi ya ce kai, ma hamalaka ala hada, me kai yin wannan abu? Yace khashyatuka ya rab. Yace bala'in tsoronka nake ji wallahi. Yace na tabbatar da in mun haɗu ba za ta yi kyau ba, shi yasa ne dabara bari in gudu. Yau kuma gashi gudun bai mun amfani. Allah ya ce mai isa? Ya ce khashyatuka ya rab, tsoronka nake ji. Allah ya ce je kana gafarta. Yace dama abin da ke nema ka ji tsoro na, da ka ji tsoro na tun asali da bai haka ba. To yanzu ka gane me za ka gane? Ya san Allah, a ya yarda da Allah, amma me? Bai san Allah ba. Wanda ya yarda da Allah daban, wanda ya san Allah daban. To da haka idan mutum ya yarda da Allah, kar ku ce mai kafi. Shi yasa na taba gaya muku cewa ba duk wanda ya kafirci ba ne yake zama kafiri. Ga sahabbai nan sun zo ku da fa'u ahadin bil kufr, ba su daɗe da musulunta ba, su gana bautar gunki, suka ce a sa musu abun bauta. Sai Allah ya ce innakum qaumun tajhaluna, amma ku jahilai ne, bai ce innakum qaumun kafiruna ba. Da haka jahilci musiba ne, musiba ne. Da haka a musulunci in mutum ya san Allah, to yana da bambanci da wanda ya yarda da Allah. Idan dai kai musulmi ne ka yarda da Allah, to shikenan sunanka musulmi, kuma mu za mu baka hukuncin musulunci. Rahama da gafara na Allah ne, in ya ga dama ya gafarta maka, in ya ga dama ya maka azaba. Kuna ganewa? Ke zo na an faɗa haƙƙin jahilai kenan game da sanin Allah ko? To sai ya dawo kuma game da ɗaliban ilimi da malamai. Qultu, sai na ce in ji dan Fodiyo, wa amma man kana min ahlil basira, amma wanda ya kasance cikin masu ilimi su ne ahlul basira, fa yajibu alaihi, wajibi ne a gare shi an yu'mila al-fikra, ya amfani da tunanin da Allah ya bashi fi hadhihi al-usul, game da waɗannan usul na addini, li yakhruja min at-taqlidi, dan ya fita daga taqalidanci, wa yakuna ala basiratin fi itiqadi, ya zama yana da ilimi akan aqidarsa, ya zama ala basiratin, akan basira, akan ilimi game da Allah. Yanzu mu muna da aqidojin da ku bani hankalinku nan, muna saɓani da waɗanda ba mu ba, sufai. Mu yanzu aqidar mu, Allah yana da ƙauri. Allah yana da mene? Yanzu ke a matsayinki na wanda ba malama ba ko mai saurare na wanda ba malami ba, ko abin da yake buƙata yadda Allah yana da ƙauri. Amma idan aka ce ki kawo hujja, ki da ba ki kawo ba. Amma idan ka samu malami sai ya ce Allah yana da ƙauri saboda annabi ya ce yana da ƙauri. Ina muka ji annabi ya ce? Allah ya ce yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Ran da za a yaya ƙauri, da annabi ya zo fassarawa sai ya ce yakshifu Allahu saqahu. Allah ne zai yaya ƙaurin shi. Da haka amma wasu na ganin Allah bai da wannan, mu kuma aqidar mu Allah yana da shi. Kun ji wannan? Aqidar mu Allah yana da hannu. Bal yadahu mabsutatan wallazi nafsi biyadi. Da kan kai da ka zauna lafiya. Idan aka zo aka ce maka to hannun Allah wani irin hannu ne, sai ka ce laysa kamithlihi, babu abin da ya kama da Allah. Huwa samiul basir. Da haka shi wanda ba malami ba ya yadda ake buƙata, amma ɗalibin ilimi ya zama yana da ilimi akan wannan, li'anna dina, domin shi addinin musulunci mabniyun ala tabassuri li ahli al-basairi, an gina shi ne akan neman ilimi ga masu ilimi, ai ta kwakulo dalilai a Qur'ani da hadisi a san Allah 100%. Wala siyama idza balaga al-mar'u minhum maqama ad-da'wa, musamman idan mutum ya kai matsayin da'awa. Akwai mutanen da ɗaliban ilimi ne amma ba masu da'awa ba. Kun gane ko? Wanda ya kai matsayin da'awa to shi kam dole ya zama yana da dalili a Qur'ani da hadisi. Qala Allah ta'ala, Allah yana cewa qul hadhihi sabili, ga ya musu wannan shine tafarki na, ad'u ila Allah, ina yin da'awa zuwa ga Allah, ala basiratin akan ilimi, ala basiratin akan ilimi, ana ni wa man ittaba'ani, da wanda ya bi. Da haka waɗannan ayoyi suna nuna mana idan shi ga magarin mutumi an mai uzuri game da sanin haƙiƙanin Allah, to mai da'awa, mai ilimi, malami mai karantarwa shi bai da uzuri. Kuna ganewa? Sai malami ya ci gaba da cewa fa in qulta, amma da zaka ce wadi marra fi kalami Izzuddin, Sultanul ulama Malik Izzuddin ya faɗa a zancen da muka karanta a baya, annal i'tiqad fi haqqil ammati, ƙudurtawa a haƙƙin gama garin mutane, qa'imun maqamal ilmi, yana matsayin darajar ilimi ne fi haqqil khassa, ga haƙƙin masu alkhassa keɓantattun mutane, wato malamai kenan. Ku ba ƙara bani hankalin. Gama garin mutane, abin da Allah ya ɗaura musu shine su ƙudurta babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, su yadda. Amma su keɓantattun mutane, su waye keɓantattun mutane? Masu ilimi, ko ka ce malamai, ko ka ce masu da'awa, to su kuma sai in suna da ilimin wannan abin. To yaddar gama garin mutane yana daidai da ilimin malami. Kuna fahimtar wannan? Me isa? Li usri wuqufihim ala al-adilla, saboda nauyi wahalar gano dalilan Allah ya ce annabi ya ce. Fali ajli hadhihi al-mushaqqa, malai na maimaita magana Izzuddin, saboda wannan wahala afallahu anhu, Allah ya musu rangwame fi haqqihim, a matsayinsu, su a matsayinsu Allah ya musu rangwame. Walaula, ba dan annahu ta'ala afa anhu, ba dan Allah madaukakin sarki ya musu rangwame ba, wa samahahum, ya musu musamaha. Me musamaha? Ya daga musu kafa. Bidhalika lama ujrat alaihim ahkamal muslimina, ai da ba a zartar musu da hukunce hukuncen musulmai ba, bi ijma'il muslimina, da ijma'il musulmai. Wannan magana mala ya ce wa kalamuhu musallamun bihi, wannan magana an sallama mata, an yadda da wannan magana, abin da Izzuddin ya faɗa gaskiya ne. Fi qawli man yaqulu inna an-nadra laysa bi shartin fi sihhati al-iman. To ku bani hankali, nan ma magana ce mai sarƙaƙiya. Malamai sun kasu gida biyu game da ingancin imani. Akwai malaman da suke ganin da ka yadda imaninka ya zama ingantacce.
Akwai malaman da suke ganin ko ka yadda sai kana da ilimin abin imanin ka ya zama ingantacce. Kun gane? To a cikin su wane ne suka fi sauƙaƙawa, waɗanne ne suka fi tsanantawa? Na farko me suka yi? Su suka sauƙaƙa. Na biyu me suka yi? Sun tsananta. Ko ka ce sun tsaurara ko sun matsa. Domin idan ka ce kowa sai ya san Allah haƙiƙanin Allah, to akwai wahala. Domin har malaman da kake ganin sun san Allah, idan suka yi wata katobara za ka sha mamaki. Ba na gaya muku wani malami a nan Kano ba, da jirgi ya faɗo a Tudun Biri, da ya zo huɗu ba ranar Juma'a, saboda ya kusata a kan abin da aka yi na sauke musu bama-bamai, sai ya ce, ya Allah, Allah baka da tausayi. Ya Allah, kar ka ji tausayinsu. Kuma malami ne, mai huɗu ba, amma sai ya ce Allah bai da tausayi. Kaga siffanta Allah da wannan siffar babu ladabi a ciki. To amma zaka ce mai jahili? Ba jahili ba ne, amma ya jahilci wannan matsalar. To da haka sanin Allah 100% kai dai san abin da ka sani. Amma wane kai ka san Allah 100%? Da haka wasu malamai suna ganin imanin ka ba zai zama ingantacce ba sai ko da ka yadda da rukunin imani shida. Nan na gaya muku, barin Allah ya yi da in ban manta ba sati mai zuwa zan zo muku da wasu littattafai na Ustazu Dr. Umar Al-Ashqa akan rukunin imani, an tu'mina billah ko? To sai da ya littafi mujalladi ɗaya akan Allah. Wa mala'ikatihi, mujalladi ɗaya akan mala'ikun Allah. Wa kutubihi, mujalladi ɗaya akan littattafan Allah. Wa rusulihi, mujalladi ɗaya akan manzannin Allah. Wal yawmil akhir, mujalladi biyu akan tashin alkiyama. Domin sai da ya alkiyamatu sughra da alkiyamatul kubra. Wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, yayi littafi mujalladi ɗaya akan imani da kaddara. To yanzu saboda Allah a cikin musulmai wane ne zai iya karanta waɗannan littattafan duka? Kai wane ne ma yake da littattafan duka? To wannan fa yayi ne a takeice. In aka samu wani malamin akan Allah sai kai littafi mujalladi 100. Akan mala'iku sai kai mujalladi 100. Gurgurdan ilimin ka, gurgurdan abin da zaka bayar. Garbage in, garbage out. Haka ne? To da haka su wasu suna ganin ba za ka taba zama mai cikakken imani ba sai ka san Allah 100% da ayoyi da hadisai da zancen malamai. To sai ɗan Fodiyo ya ce, maganar Izzuddin da yake cewa idan mutum ya yarda da Allah sunan shi musulmi, to wannan magana an sallama mata, an yarda da ita. Idan aka yarda da aƙidar masu cewa ilimin sanin Allah ba sharaɗi ba ne game da ingancin imani. Da haka wasu suna ganin dole sai kana da ilimi, wasu kuma suna ganin a'a, in dai ka yadda shi ke. Kun fahimci wannan abu? Wa kalamuhu, magana shi malam Izzuddini, musallamun bihi, an sallama mishi da ita, fi ƙauli man yaqulu, ƙarƙashin zancen masu cewa innan nazara, an-nazru a nan shine al-ilmu, innan nazara lalle ilimi laysa bi shartin, ba sharadi ba ne fi sihhatil imani, game da ingancin imani. Me ke tabbatar da ingancin imani shine kudurtawa a ina? A zuciya. Qultu, sai na ce ji dan Fodiyo, na'am haka ne, li'anna al-ahkama, domin hukunce-hukuncen musulunci mabaniyatun ala zawahiri, ana gina su ne ga abin da yake zahiri fi duniya, a nan duniya. Mu da mun ga kana sallah, wala mun ga musulmi. Da mun ga kana azumi, mun ga musulmi. Kuna ganewa? Kitaban wa sunnatan wa ijma'an.
A Qur'ani da hadisi da ijma'i. Mu ba ma cewa duk wanda ba ɗan izala ba kafiri ne, ba ma cewa haka wallahi. Mu ba ma iya cewa haka. Domin ana iya samun wanda ba ɗan izala ba ya zama kafiri, kamar yadda ake iya samu a cikin ɗan izala ya zama kafiri. Amma mu me muke kallo? Zahiri. Ko da ka ce kai ɗan ɗariƙa ne misali, sai muka kana cewa la ilaha illallah. Ba mu ga kayi wani aiki na warware la ilaha illallah ba. Wallahi sunanka musulmi. Kai ɗan izala ne ka ce la ilaha illallah, wallahi sunanka musulmi. Kai ɗan salafiya ne la ilaha illallah, kai ka ce ma baka da wani suna, sunanka musulmi. Baka izala, baka ɗariƙa, baka salafiya, amma kai musulmi ne. Kuma ba mu ga wani warwarar musulunci a zahiri ba, sunanka musulmi. Abin da ya boyi kuma wannan aikin waye? Na Allah ne. Abin da ke zuci na waye? A musulunci kana amfani da me? Zahiri. Ba a sa ka bincike ba da kwakule-kwakule. Abin da ya bayyana kawai shi za ka yi. Malin sai ya ce ƙala ta'ala, Allah yana cewa wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan. Kar ka sake ka ce ma wanda yayi maka sallama ba mu'mini ba. In dai mutum musulmi ne yana maka sallama, sunan shi wa? Musulmi. Ba ka fita shi a cikin musulunci. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kama jaa fi sahih al-Bukhari, kamar yadda ya zo a cikin sahih al-Bukhari, umirtu an uqatila an-nasa, an umarce ni da in yaki mutane hatta ya shahadu an la ilaha illallah, har sai sun shaida babu wanda ya cancanta da bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma sun shaida annabi Muhammad Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa yuqimus salata, su tsaida sallah, wa yu'tuz zakata, su ba da zakka. Fa idza fa'alu dhalika, manzo Allah ya ce idan suka aikata haka, asamu minni dima'ahum, jinin su ya haramta a gare ni, ba zan zubar musu da jini ba, wa amwalahum, kun ba zan ci dukiyarsu ba, illa bi haqqil Islami, sai dai haƙƙin musulunci. Me haƙƙin musulunci a dukiya? Zakka. Me haƙƙin musulunci a jini? Wanda ya kashe, wanda ya zubda jinin wani. Amma haka kawai in ba su yi wannan ba, ba jininsu ba dukiyarsu. Wa hisabuhum ala Allah, hisabu kuma yana gurin Allah. Da haka ku fahimci wannan da kyau. Abubuwan da ake faɗa a baya a ce duk ɗan kaza kafiri ne, kuskure. Duk ɗan ɗariƙa, duk ɗan izala, duk ɗan salafiya. Wato wani lokaci ƙiyayya masifa ce. Lokacin na fara karatu a nan masallacin dandali, sai wani sai ya zo masallacin dandali ya same su, ya ce ya aka yi kuka bar wannan ɗan salafiya yake karatu a masallacinku? Suka ce me matsalar shi? Wai mu 'yan salafiya, wai aƙidar mu, wato kalmar da ya faɗa ba zan iya maimaita ta. Ya faɗi wata mummunan magana game da matan annabi, wai ta ce aƙidar mu 'yan salafiya. Da aka kawo mun kuma har littafi ya ɗauko ya photocopy wasu shafuka. Ni wallahi ma ban taɓa ganin inda ya samu abun ba. Ya photocopy ya kawo, ya ce gashi nan abin da suke cewa. Aka nuna mun, na ce to shi kenan. Ba dai an ce muna zagin mata annabi ba? Cewa aka yi muna yi ko? To mu kun bari mu zo mu faɗi abin da yake aƙidar mu game da matan annabi. Sai na ɗauko littafi na mai suna Arba'una Hadithan fi Manaqibi Ummahatil Mu'minin. Hadisai 40 game da falalar matan mu'minai, su ne matan annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kaga shi bai ma san mu ba. Kawai dai ya ji an ce mu 'yan salafiya ne sai ɗauka mu makiya Allah da annabi ne. Da haka kowane irin sharri zai iya mana. Komai kowane irin ƙazafi zai iya mana. Wannan shine dalilin da isa sai da na sauke littafin a nan dandali. Da haka kada wani ya gaya maka aƙidar mu, mu za mu faɗi aƙidar mu. Sannan mu muna tsoron ma faɗin aƙidar mu ne? Ai mu aƙidar mu ba ma jin tsoron faɗin ta. Sai dai ba kawai sai dai ba mu yarda da ita ba. In mun yarda da abu za mu faɗe shi. To da haka masu cewa duk ƴan izala kaza ne, ko duk ƴan ɗariƙa kaza ne, ko duk ƴan salafiya kaza ne, kuskure. Za ka iya samun ɗan ɗariƙa mutumin kirki. Za ka iya samun ɗan izala mutumin kirki. Za ka iya samun ɗan salafiya mutumin kirki, kamar yadda za ka iya samun akasin haka. Duk mutumin da kaga musuluncin shi ya bayyana, Ka ba shi hukuncin musulmi. Ko yana sallah masallacin ku baya, ko baya sallah masallacin ku. Ko kuna mu'amala ko yana zuwa karatun ku ko bai zuwa. In dai a zahiri musulunci yake, to sunan shi musulmi. Allah ka datar da mu. Amma wanda kafircin shi fito ƙarara, shirka shi ta fito ƙarara, bid'a shi ta fito ƙarara, sai a hukunta shi da abin da ya bayyana. Allah ka tsare mana imani. Wa qad aqada al-ijma'u. Mala ya ce haƙiƙa ijma'in malamai ya kullu alaman aqarra bi shahadataini, duk wanda yayi iqrari da kalmomin nan guda biyu, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jarata alaihi al-ahkamul islamiyya, za a zarta mishi da hukunce hukuncen musulunci. Fayunakihu, za a aurar da shi kuma za a aura. Al'amarin aure in ya hada da shi za a yi. Wa ya ummu, kuma zai iya limanci, in ya limanci za a bi shi. Ga wanda yake nuna cewa ɗan izala zai iya bin ɗan dariƙa sallah. Amma kaga karatun nan na yau, wallahi zai musu ba daɗi ba. To kada Allah ya sa ya musu daɗi inda ya ma Allah daɗi. Idan kafircin ka ya bayyana, to sunanka kafiri. Amma kawai dan ka ce kai ɗan dariƙa ne, ko ka ce kai ɗan izala ne, sai a yadda da kai ko a kyamace ka. Amma in kai kafirci, ko Abubakar Gumi ya haife ka, sunanka kafiri. Kuna fahimtar wannan da kyau? Da haka mu a aƙidar mu, duk wanda yake faɗin kalimatu shahada, to za mu bi shi sallah. In sallah ta kama za mu bi shi. Amma inda matsalar take shine ga wanda ya faɗi kalmar shahada guda biyu, wannan yana tallar sunna, yana ba sunna kariya, wannan kuma yana faɗa da sunna. To za mu fifita mai ba sunna kariya a wajen sallah. Kun gane Hausa ne? Yanzu ni da nake magana, ku ji daga bakina. In ga ɗan izala, ga ɗan ɗariƙa, a aƙida na za a iya bin ɗan ɗariƙa sallah. To in ga su guda biyu, ɗan izala zan bi. Ba wai dan ban yadda da sallar wancan ba. Kuma duk waɗannan da suke faɗan waɗancan maganganun, ai za ka gane akwai nau'i na rashin gaskiya. So da yawa idan aka yi mutuwa, idan ɗan ɗariƙa zai ba da sallah, wannan da yake cewa ba abin ɗan ɗariƙa sallah kuma sai ga ya bi shi sallar gawa. Wannan da yake cewa ba abin ɗan izala sallah sai ga ya bi ɗan izalan sallah. Wannan kuskure ne. Mu mun wuce wannan gurin, mu yanzu muna duniya ce ta ilimi. Ba ma iya cewa duk ɗan ɗariƙa kafiri ne, wallahi ban iya cewa haka. Kuma duk wanda ya faɗa wallahi kuskure ne. Kuma ban iya cewa duk ɗan izala ko duk ɗan salafiya mutumin kirki ne, ban iya cewa haka. Zan iya cewa aƙidar izala ita ce daidai, ita ne yadda da ita. Aƙidar ɗariƙa akwai kuskure a cikinta, amma ba duk wanda yake yin ta ba ne kafiri. Wanda ita ce aƙidar. Wanda ya mai daɗi shi ya jo, wanda bai mishi daɗi ba shi ya jo. Abinda muke buƙata Allah ya da kuma wannan magana ta wace ko ta ɗan Fodiyo. Da haka wannan magana ba tawa bace, ɗan Fodiyo ya faɗe ta. An gane ko? Ma'ana ba ni na karzo man ba. Rataya aka bani. Yauwa. Saboda mutane kala-kala ne, kowa da yake fahimtar ilimi. An gane ko? So Allah ka taimake mu. Da haka a musulunci duk wanda ya shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma ya shaida Annabi Muhammad Manzon Allah ne, sunan shi musulmi. Ana auren shi yana aurarwa, kuma yana limanci abin shi sallah. Wa tu'kalu dhabihatuhu, in ya yanka za a ci. Wa yarithuhu almuslimuna, in ya mutu musulmai za su gadai, wa yarithuhum kuma zai gaji musulmai. Nan ma ku ƙara gani. Da yawa yawan mutane masu zafin cewa 'yan ɗariƙa kafirai ne ko 'yan izala kafirai ne, sai kaga ya ce ɗan ɗariƙa kafiri ne, kuma baban shi ɗan ɗariƙa ne ya mutu an ba shi gado ya ansa. A in kafiri ne ba ka shiga da shi ba. Kuna ganewa? In dai babanka kafiri ne, in ka yarda ɗan ɗariƙa kafiri ne, to in ya mutu kar ka shiga da shi. Idan ka ce ɗan izala kafiri ne, kuma babanka ɗan izala ne ko ɗanka ɗan izala ne, in ya mutu aka raba gado kar ka ansa. A da yake zance ne ka ce kafiri ne amma aiki kuma sai ka saba? Da haka a musulunci duk wanda yake amsa sunan musulunci sunan shi musulmi. Amma idan ya kafirci to wannan kuma za mu ba shi hukuncin kafirci. Allah ka datar da mu.
Wa yudfanu fi maqabirihim, kuma in ya mutu za a binne shi a makabartar musulmai. Walidhalika qala Abdussalam ibn Ibrahim Al-Laqani, Malam Abdussalam dan Ibrahim Al-Laqani yana cewa fi sharhi Jawharatut Tauhidi, a sharhin shi na littafin Jawharatut Tauhid, al-imanul kafi fi dunya al-iqrar faqat. Ku dinga jin zancen malamai, ba ya zancen social media ba. Malam yake cewa imani wanda yake wadatarwa shine a nan duniya al-iqraru faqat. Kai iqrari shikenan, shi ake buƙata. Wannan shine a duniya. Faman aqarra, duk wanda ya ce babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, jarat alaihi ahkamul islamiyya fi din, duk hukunce hukuncen musulunci za a zartar mishi da shi a nan duniya. Wa man lam yuhkam alaihi bi kufrihi, wa lam yuhkam alaihi bi kufrihi, kuma ya zama ba a yi mishi hukunci da kafirci ba, illa idza tarana bi qaidin yadullu ala kufrin, sai dai mutum ya ce babu abin bauta da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammad Manzon Allah ne, amma kuma sai aka ga yayi gwama wannan abin da wani abu na kafirci, ka sujudi lissanam. Mutum ya ce babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma sai aka yana magunki sujjada. Yanzu wannan kalmar da ya faɗa ta wadatar? Ta warware. Kamar alwala ne. A gaban idan ka mutum ya alwala, ga kuma ruwan alwalai yana gani, kana gani. Nan take sai ya iska ya tusa, kunnen ka ya ji. Yanzu wannan ruwan alwala zai mishi amfani? Me ya bata alwalar? Wannan tusar da yi. Kuna gane wannan? Shikenan. Amma mutum ne ya alwala, sai kawai kana cewa kila ya tusa. A to kila ya tusa, wa ya gaya maka? Kaji? Ba kai ba, ko shi karan kan shi shedan yake ce mai kai tusa, annabi ya ce kar ka saurare. Annabi ya ce sai ka ji abu ɗayan biyu, ko me? Wari ko me? La, ko wari ko ƙara, ka ji fitarta ko ka ji warinta. Illa an yaji da rihan aw saut. Allah ya sa mun gane. Da haka sai mala yake cewa idan mutum a nan duniya musuluncin shi yana tabbatuwa ne da ikirari. Walidhalika qala Sheikh Sunusi, babban malami a Sheikh Sunusi yana cewa fil Kubra, a littafin shi al-Kubra, fa innaha fil akhirati ghayru mukhlisati. To yanzu kuma kun ji abin da ya shafi lahira. A nan duniya me ake buƙata a gare mu? Ikirari ko? To ikirari zalla baya amfani a lahira. Domin ta yiwa kai ikirari kuma a zuci ka warware. Don haka je lahira wannan sai an bankaɗo, amma a nan duniya ba sa ka bankaɗa bankaɗa ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku ba da hankalin ku. Akwai ma zuwa sun ce shi su mu'mina ne. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim innama nahnu mustahzi'un. Wannan ne ya sunan su? Munafikai ko? To ku bani hankalin ku saurare ni da kyau. Allah ya tabbatar da a zahiri suna nuna me? A ɓoye kuma suna nuna me? Amma annabi yana ba su sunan musulmi. Har sai da annabi ya kira Huzaifa ɗan Yaman ya ce zo nan. Sai a shigo masallaci. Sai annabi ya ce kaga wancan mai jan hijabin can ke to munafaka ce. Rubuta sunanta. Kaga wancan mai dogon rigar eh munafiki ne, rubuta sunan shi. Amma kuma komai na musulunci ana yi da su. Shi yasa Abdullahi ibn Salul shine rasul munafiqin, shine shugaban munafikai. Wallahi a gurin Allah kafiri ne, gurin Annabi Muhammad kafiri ne, amma a zahiri me yake bayyanawa? Sai ya mutu. Sai dan shi ya zo ya ce ya Rasulullah, ya ce na'am, babana ya mutu, kuma annabi ya san kafiri ne, ya san munafiki ne. Ya ce yana roƙon arziki. Annabi ya ce mai roƙon mai? Ya ce ina son ka bani rigar ka a mai likafani da ita. Annabi ya ɗauki rigar shi ya bashi. Aka yi mai wanka, aka shimfiɗar da shi, annabi ya zo zai mai sallah. Annabi ya tsaya, sai da Umar ya ce ya Rasulullah, me za ka yi? Ya ce sallah zan mai. Ya ce ba za ka yi mai ba.
Annabi ya ce sai na yi, Umar ya ce wallahi ba za ka yi ba tun da munafiki ne. Kai Sayyidina Umar sai da ya ce kai, na yi mamakin jur'ati li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yanda ne ma annabi tsaurin ido. Annabi yana cewa sai yayi, manzo Umar yana cewa ba zan yi ba. Sai da Allah ya saukar da aya, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah. Ka nema musu gafara ko kada Allah ya sa ka nema musu gafara, in za ka nema musu gafara su 70 Allah ba zai gafarta musu. Amma duk da haka annabi ya ba su hukuncin musulmai. Da haka wannan zafin kan da muka fito wallahi sai mun rage. To yanzu an waye gari a cikin akwai ƴan uwan mu Ahlus sunna, ba ma wai ƴan dariƙa ba, ƴan izalan ma ba sa musu sallah. Akan abin da bai kai ya kawo ba. Kai bawon Allah ka je kai karatu, in ba kai karatu ba kai shiru da Allah. Kuma za ka ga mafi yawancin masu wannan zafin kan ba karatu suka yi ba. Ƴan banga ne kawai, lokacin da ake karatu banga kawai suke. Da haka ka tsaya ka yi karatu. Ku dinga mutane kuɗin goro, su wani kafirai ne, su duk ba haka. In mutum ya bayyana musulunci kai mai mu'amalar musulmi, amma ranar da ya bayyana kafirci karara, to shi kenan sai ka mishi hukuncin me? Allah ka tsare mu. Sai mala ya ci gaba da cewa fa innaha fil akhirati ghairu mukhlisatin. Wannan kalmar da ya faɗa a nan duniya za ta yi mishi amfani, amma a lahira ba za ta yi mishi amfani ba. Wa qala fi sharhi dumna kalami ya za da ya zo sharhin maganganun shi cikin dunkulallun maganganun shi irin wannan fi umdati fil umda a littafin shi al umda wa sharhiha da sharhinta ya ce wa amma fi dunya, amma a nan duniya fa mabniyu ahkamuha ala dhawahiri, hukunce hukuncen ana gina su ne akan zahiri. Walidhalika qala aidan, saboda haka ne ya ƙara cewa fi sharhi al-wusta, a cikin littafin shi al-wusta, ya da littafi al-kubra da al-wusta, innal insana bi itibari nafsihi, lalle dan adam a karan karan kanshi, fa huwa a'rifu biha, mutun ya fi sanin kanshi, balil insanu ala nafsihi wala yusalu anha ghayruhu, ba za a tambaye wani game da zuciyarka ba, za a tambaye wani game da zuciyarka ba. Wa amma insanu bi itibari ghairihi, amma mutum idan ana magana akan wani shi ne, fa hadhuhul jahlu bi hali damiri, to ba abin da ka sani sai dai jahilci game da abin da ya kudurta. Kuna ganewa? Yanzu shi karan kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai Allah ne yake gaya mai wani kafiri ne, ko ya shiga zuciya ne? To da aka gaya mai kafiri ne sai ya ce to a rubuta sunan kafirai daban, munafikai daban. Da haka babu ruwanka da zuciyar dan adam. Inda zaka gane haka, mun taba ganin ɗan ɗariƙa ya zo mutuwa ya cika da kalmar shahada, ko ba a samu? Mun taba ganin ɗan izala ya zo mutuwa ya cika da kalmar shahada, ko ba a samu? Ashe za a iya samun mai imani a kowane ɓangare. Ba ruwanka da zuciyar mutane, kai ma ka ji da taka zuciyar. Wa adamil jazmi fi haqqihi bi shay'in, kuma kar ka yanke hukunci game da zuciyar wani da wani abu, ma fi nafsil amri, abin da ke cikin haƙiƙanin al'amari, kai dai kai amfani da mene zahiri. Illa an yashhada shari'u alaihi salatu wassalamu fi ahdi, sai dai idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shaida ga wani mutum, fa yuqaqu lahu bidhalika fi nafsil amri, to sai a yanke mishi hukunci da haka. Yanzu kamar waɗanda manzo Allah ya ce ma Huzaifa dan Yaman munafikai ne, akwai wanda ya sai cire su? Babu wanda ya sai cike su. Idillahu wa rasuluhu a'lam, domin Allah da manzansa su ne mafi sani. Nan za mu tsaya insha Allah. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya mantar da shi a cikin zukata. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.